Da sunan Allah mai rahama mai jinƙai. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Jama'ar wannan channel mai suna Mutta Jalingo, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin sabon littafin da zan karanto muku, mai suna Ƙayar Ajali, wallafar mai ƙosai, wato Maryam Abdulaziz matar Abdul. Marubuciyar ta fara da cewa, taɓa ka lashe. Guguwa da iska mai ƙarfin gaske ne suka mamaye sararin samaniya, ta yi baƙiƙirin. Daga nan suka tunƙaro wani tamfatsetsen gida. Ƙyaurayen gidan suka fara ɓallewa suna yin sama, duk abin da iskan ya taɓa sai ya samu tasgaro. A harabar gidan babban gajimare ya sauka, motocin gidan suke karawa da junansu tare da lulawa a sararin samaniya. Duk abin da ke faruwa tana zaune a falo, ta sunkuyar da kanta ƙasa ta haɗe shi da gwiwoyinta biyu. Wasu daga cikin mutanen gidan sun shiga halin firgici, waɗansu kuwa sun yi ƙanwar mutuwa. A hankali ta ɗago da kanta tana bin komai da kallo. Maimakon a ga farin ƙwayar idonta sai saɓanin haka. Ga wani irin tururi na fita daga cikinsu. Ga wani shuɗi da ya mamaye ilahirin ƙwayar idon. Gashin kanta duk ya tsaya ya yi cibir-cibir. Haƙoranta sun yi zaƙo-zaƙo. Ga wani yawu mai yauƙi na dalala daga bakinta. Sai da aka shafe mintuna 10 sannan guguwar ta ja da baya. A lokacin ne ahalin gidan suka soma dawowa cikin halwar hayyacinsu, saɓanin waɗanda suka suma ba su farfaɗo ba. Abdul Jalal shine mutumin da ya soma sakowa da sauri daga kan matattakalar benen gidan. Kai tsaye inda matashiyar yarinyar ke zaune ya nufa, yana dab da ƙarasawa gurinta, tazarar da ke tsakaninsu bata wuce taku 2 ba ya ja ya tsaya. Tare da fidda idanuwansa waje yana son yin magana, amma ya gaza cewa komai. Dadi ya ƙaraso falon cikin yalwar sauri gami da hargitsi, ya hau magana cikin ɗagawar sauti. Abdul Jalal, kada ka isa wajenta, ka san irin haɗarin da zai tunƙare ka idan ka je dai, don Allah ka dawo. Ko kaɗan bai ji shaidin Daɗi ba, sai ma jin da ya yi tamkar ana ingiza shi. Hakan ya saka shi saurin ƙarasawa wajenta, yana mai miƙa hannayensa biyu da nufin ɗago ta tsaye. Tun kafin hannayensa su isa gare ta ya fara jin wani zafi da raɗaɗi, kamar ana gasa su a tandar gashin gurasa. Kan yayi aune sai jiya ya hannayensa biyun na juyawa. Lokaci guda duka hannayen shi biyu suka murɗe zuwa gadon bayansa. Dadi ya tsorata ainun, ya shiga fidda idanuwan shi waje tamkar za su baro kurminsu. Yana son ƙarasawa inda Abdul Jalal yake, amma yana shakka da kuma tsoron abin da shi ma zai same shi. Duk wannan abin da ke aukuwa, yarinyar tana zaune bisa dandariyar tiles ko motsi ba ta yi. Har lokacin kuma hannayen Abdul Jalal ba su dawo yadda suke ba. Gashi yana son magana amma babu hali, ya lumshe idanuwansa, cikin zuciyarsa ya fara karanto duk addu'ar da ta zo masa. Cikin hukuncin Allah sai ya soma jin salamar raɗaɗin abin da yake ji. Ya buɗe baki yana karanta addu'o'i, take idanuwar yarinyar suka fara dawowa daidai, komai na gidan ya dawo yadda yake. Ya sauke sanyayyar ajiyar zuciya, yana mai tunƙararta tare da tallafota a daidai lokacin da ta kife za ta shimfiɗe a ƙasa. Dadi ya ƙaraso wajen cikin sassarfa, wanda har zuwa lokacin yana cikin tsoron abin da ya faru. Dadi, kama min mu kai ta ɗaki. Abdul Jalal ya yi maganar. Dadi ya soma muzurai yana sake zaro idanuwansa, tamkar za su faɗo ƙasa. Kana ya ce, wa fa? Wai ni? Don san da kake wa iyayenka ka rabu da ni. Kai ka ɗauke ta, wallahi ina son raina ban shirya mutuwa yanzu ba. Abdul Jalal ya ɗanyi guntun murmushin gefen baki ba tare da ya tanka wa Daɗi ba ya sure ta zuwa sama. Dadi ya ƙara matsa masa hanya da sauri, lokaci guda kuma ƙwaƙwalwarsa ta soma sanar masa da ya taimaki mutanen da suke sume. Ya buɗe firij ya fito da ruwa ya soma yayyafa musu. Nan take suka fara dawowa cikin hayyacinsu. Wata dattijuwar mata da ba za ta haura shekaru 67 ba ce, ta ce, ina aljannar take, wallahi zamanta ya ƙare a gidan. Kana ina Musbahu, zo ka maida musu ‘yarsu. Dadi ya matso gefenta ya lalubo hannunta ya damƙe cikin nasa. Ya ce, ki kwantar da hankalinki ba za ta dawo ba, Abdul Jalal ya ɗauke ta daga nan. Abdul Jalal ka ce fa, yana ina? Maza ka ce ya dawo, don wallahi ba zan bari wani jinin nawa ya koma aljani ba. Dadi shiru ya yi don ya san ko menene ba zai taɓa cewa Abdul Jalal ya rabu da ita ba, kuma ya rabu da ita. Ko ya rabu da ita ya za su yi, ita ɗin jinin su ce, amma ta zame musu ƙarfin ƙafa. Abdul Jalal kuwa wani babban ɗaki ya isa ya shimfiɗe ta kan makeken gado, tare da sanya bargo ya lulluɓe ta, ya shiga tofa mata addu'o'i kala-kala, yana mai shafa kanta. Lokaci guda wasu siraran hawaye suka silalo daga cikin ƙwayar idanunsa zuwa kan kumatunsa. Me yasa? Akan me? Menene dalilin yin hakan? Ya shiga jero wa kansa tambayoyin da ba shi da amsarsu. Bai fita daga ɗakin ba, sai da ya tabbatar baccinta ya yi nisa.
Sannan ya sauka ƙasa inda ya iske su Daɗi duk sun zabga tagumi. Yana isa Goggo ta ce, "Yauwa ka dawo? Zauna mu yi magana. Ina son na sanar da kai cewa ba za ta zauna a nan ba, zamanta a gidan nan ya ƙare, lallai dole ta fice daga cikin wannan ahalin, domin ba za ta zame mana ƙayar ajali ba, ta dinga yi mana ɗauki ɗaiɗai." Tunda ta soma maganar zuciyar Abdul ta hau ta farfasa, tamkar ruwan zafi akan wuta, ji yake duniyar tana yi masa duhu. A kufule ya ce duk wanda yake son ya kawo ƙarshen zamanta gidan nan, to zai iya zuwa ya tare ta gaba da gaba. Idan ya yi nasara zan yi masa kyautar ban girma, kuma tabbas zan janye sharaɗin da na gindaya akan Basma. Dabara ta rage ga mai shiga rijiya da baya. Tsit kamar an ci shirwa kowa ya yi, kaf cikinsu sun san babu wanda zai iya tunkararta da wannan maganar, amma to haka za su zauna cikin gidan tana yi musu ɗauki ba daɗi? Babu wanda ya iya tanka masa, dama ya san babu wanda zai iya, ya kulle bakinsu, hakan ya sa ya miƙe tare da barin farfajiyar falon. Gudu take yi sosai da iya ƙarfinta, ƙafafuwanta duk sun dauje sakamakon cin karo da kwazazzafan da take yi. Waigawa ta yi, sai dai lokaci ɗaya tsoro ya kuma sarƙafe zuciyarta, domin gani take yi tamkar dawowa da ita baya ake yi. Kamar ƙiftawa da bismillah, ta ga wani zungureren hannu mai ɗauke da yatsu 20 ya wafto ta tare da fyaɗa ta a jikin wata ƙatuwar bishiyar kuka. Ta saki ƙara mai sauti tana mai ɗaga idanuwanta sama. Karaf ta ci karo da wata mummunar halitta wadda sai da ta saki fitsari. Girman halittar ya kai girman adawan da, waɗanda idan ka riske gabansu za ka ganka tamkar ɗan tsako, sai dai buɗaɗɗe ne mai faffaɗan ƙirji, idanuwansa duk hasken kore fatau, bakinsa wasu haƙora ne cako-cako har suna sakowa zuwa saman ƙirjinsa. Kunnuwansa kuwa fala-fala kamar faifai, haka suka shimfiɗe gefen fuskarsa. Hannuwansa ya sake kaiwa ya cafko wuyanta tare da bushewa da wata mahaukaciyar dariya. Maraba da zuwa duniyar hatsabibai, ha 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 ha! Ya sake ƙyaƙyacewa da wata dariyar da har bishiyoyin dajin na kakkaryewa suna masu zubewa ƙasa. Ta soma ƙoƙarin ƙwatar kanta amma ta kasa. Lokaci guda kuma ta ji ya hura mata wani abu, take ta soma wasu irin sambatu. Ya buɗe bakinsa ya kai kan laɓɓanta ya sanya harshensa, ya soma lasar laɓɓan nata biyu. Take wani baƙin yawu ya soma dalala daga bakinta. Daidai lokacin da Abdul ya turo ƙofar ɗakin da take kwance, idanuwansa suka haska masa abin da ke faruwa da ita. Da sauri ya ƙarasa ya soma tofa mata duk addu'ar da ta zo bakinsa. Lokaci guda kuma ta soma wata girgiza, bakinta ya wangale kamar an buɗe ƙaton ƙyaure, ta soma wani irin numfashi. Tabbas ni na zamo ƙayar ajali ga duk wanda ya tunƙaro ta. Na yi alwashin ƙarar da duk ahalin wanda ya gabato gare ni. Ni ce ƙayar ajalin. Maganar ta maƙale, sa'ilin da Abdul ya kunno sautin karatun Alƙur'ani daga cikin wayarsa. Lokaci guda wata iska ta kaɗa tare da ficewa ta windo fit daga ɗakin. Mubina! Mubina! Ya shiga ƙwala mata kira. Sannu sannu ta soma buɗe idanuwanta tana mai binsa da kallo. Zumbur ta miƙe tare da faɗin, Murad ɗina, kai ne? Yaushe ka dawo? Ta hau tambayarsa. Ya saki siririn murmushi yana mai shafa fuskarta. Kana ya ce, ban jima da dawowa ba na iske ki kina barci. Ta yi ɗan jim kafin ta ce, barci kuma? A'a dai, ni da nake girki a kicin ɗin falon ƙasa? Ko dai na yi abin da na saba yi ne? Ka gaya min gaskiya, azzalumin ya dawo ko? Ko kaɗan baya son abin da zai tayar mata da hankali, amma ya san ko mai zai ce mata ba za ta taɓa yarda ba. Ya miƙe daga zaunen da yake bisa bakin gado, ya kamo hannayenta biyu ya zira su cikin nasa, ya soma da bana son jin wannan kalaman Mubina ta. Ba abin da ya faru da ke, ki kwantar da hankalinki. A'a Murad, ka faɗa min gaskiya don Allah, na roƙe ka. Ta gauraya hannayenta biyu waje guda bayan ta zaro su daga cikin na Abdul. Tuni fuskarta ta soma jiƙewa da ruwan hawaye. Me na musu ne Murad? Me yasa suke son cutar da rayuwata? Ta yaya za su mayar da ni ƙayar ajali ga duk wanda na dosa ko ya doshe ni? Abdul ya yi azamar ɗaga ta tsaye yana mai share mata hawayen da suka daɗe da malala kan fuskarta. Na roƙe ki ki kwantar da hankalinki Mubinat. Ba abin da zai same ki da izinin Ubangiji ina tare da ke. Maza ki je ki ɗauro alwala ki zo mu ci abincin da kika girka min. Na san tabbas zai yi daɗi. Ya ƙara shi yana sakar mata dariya. Ya yi saurin janta zuwa bayi tare da furta yi alwalar ki fito. Ya katse mata duk wani motsinta domin ya san tabbas in ta ci gaba da hakan to wani abun zai iya faruwa. Tana shiga banɗakin ta murɗo famfo, ta saki ruwan tare da sanya hannunta biyu, ta taro ruwan ta soma yayyafa shi jikinta, Tare da sakin wani ƙayataccen murmushi, tana jin ƙaunar Murad ɗinta na sake ninkuwa cikin zuciyarta. Sai dai ita kanta ta san ba za ta iya rayuwa tare da shi ba, saboda zamantowarta ɗaya daga cikin ahalin da suke ikirarin cewar ita ɗin ɗaya daga cikin dajin da ke shimfiɗe a cikin duniyar hatsabibai ce. Ƙarar zubowar ruwa ya karaɗe ilahirin banɗakin lokaci ɗaya, ruwan ya koma kalar ruwan ɗorawa shar. Girman famfon ya ƙaru sosai, ya soma motsawa yana ƙara girma zuwa inda take, lokacin da ta zurfafa cikin tunanin Abdul ɗinta. Jin ƙarar zubar ruwan ya saka ta ɗagowa da sauri da nufin ta kashe. Take idanuwanta suka mata arba da mugun gani, duk da wannan ba shine karo na farko a wajenta ba. Kuma ta san ba kowa ba ne face wanda yake ikirarin cewar shine mijinta. Famfon ya ƙara tsayi da faɗi, ya miƙe tsaye sosai har ya isa daidai saitin kanta, ruwan ya soma kwaranya zuwa jikinta. Wani zafi ne ya sauka jikinta, take ta ƙwalla ƙara wanda har sai da Abdul ya jiyo ta. Babu shiri ya shige banɗakin. Sai dai yana isa ya iske ta tsaye, komai daidai kamar ba abin da ya faru, amma idanuwanta a rufe rub gam. Mubina? Ya kira sunanta tare da taɓa ta, ta ƙanƙame shi tare da sakin kuka. Ta yaya za a ce na zama ɗaya daga cikin duniyar hatsabibai Abdul, ka warware min wannan kullin don Allah. Bai ce mata komai bai janyo ta zuwa jikinsa tare da fitowa daga banɗakin. Har bakin gado ya ajiye ta yana mai shafa bayanta, cikin zuciyarsa kuma wasu gagaruman tambayoyi ne wanda ba shi da amsarsu a kusa. Gwaggo ce zaune sai faman surfa masifa take yi akan ita lallai sai an fidda Mubina daga cikin gidan. Tana haka suka sauko daga saman benen, wanda kallo ɗaya Mubina ta yi wa Gwaggo jikinta ya soma kakkarwa. Ba komai ne ya faru ba, illa ganin Mubina da ta yi kamanninta sun sauya daga mutum zuwa gwaggon biri, wanda haƙoransa suka yi cako-cako. Gwaggo ta miƙe da shirin fita daga falon, yayin da Mubina ta yi karaf da faɗin, "Gwaggo ta, ina zuwa?" Gwaggo da jin haka tuni hanjin cikinta ya soma murɗawa, wanda babu shiri wani arnin zawo ya ziyarce ta, bata tanka mata ba ta yi gaba abinta. Tana shiga ɗakinta ta wuce ban ɗaki kai tsaye ta soma sauke nauyin da ke kanta. Sai dai ga mamakin ta ji ta yi kamar ana sama da ita. Kallon banɗakin ta yi ta ga babu komai cikinsa, ko da da burbushin kiyashi. Amma tana sauke idanuwanta kan masan da take kai, ta ga masan ya yi sama, wanda shine dalilin da ya sa ta ji ta a sama. Ihu ta sake, wanda kaf kan tafanin mutanen da ke zaune a falon sai da suka jiyo ta. Har rige-rige ake yi wajen son ganin me ke faruwa da ita. Sai dai kafin su iso, tuni aka ɗaga Goggo aka maka ta da bangon banɗakin. Kafin ta yi wani yunƙuri aka sake fyaɗa ta da garu har sai da bakinta ya fashe, haƙorinta ɗaya ya fice fit. "Kin haɗu da ƙayar ajali cikin duniyar hatsabibai," aka faɗa bayan an sake ɗaga ta sama an soma katantanwa da ita, kafin daga bisani aka sake ta ƙasa. Ji kake tim daidai da lokacin da mutanen gidan suka iso banɗakin nata. Abdul ne wanda ya soma shiga ciki, halin da ya iske ta ya saka shi saurin isa gare ta da neman bata taimakon gaggawa. Dadi kam gaba ɗaya ya tsure, Mom Afna da Sahal dukkansu jikinsu rawa yake yi, duk da ire-iren waɗannan abubuwan ba sabon abu ba ne wajensu, amma tabbas yau abin ya wuce gona da iri, tun da gashi an wa Goggo kwamas. Falo ya shimfiɗe ta ya soma yi mata firfita, yana mai murza tafin hannunta. Wata iska ce ta soma katantanwa a tsakiyar dokar daji, mintuna 2 ta baje, take wani hayaƙi ya soma tashi, wata mummunar siffar halitta ta bayyana wacce take ɗauke da ƙaho huɗu a kanta, sai ƙaton hanci mai ƙofofi uku a jikinsa, leɓenta kuwa ya sauka zuwa muƙamuƙen wuyanta, yawuna biyo bayansa. Ta risina bayan ta yi wata girgiza, wani haske ya soma bayyana gabanta, wani bujumin ƙaton aljani ya bayyana gabanta, wanda amunin siffa ya fi wanda ke girgizar. "Me yasa kake son yi min shishigi ne ya kai Maltaz cikin lamurana?" Aljanin da aka kira da Maltaz ya rusunar da kai, kana ya ce, "Kai haƙuri ya shugabana, ya wanda yake mulkar duniyar hatsabibai, kada ka sake firgitar da wani ba tare da izini na ba. Amma ya shugaba, sun taɓa maka ɗiyarka ne fa, ta yaya za mu iya zuba ido?" Ya katse shi ta hanyar daka masa wata murtuƙeƙiyar tsawa. Kana ya ce, "Ɗiyarka ko ɗiyata? Iyakacinka da ita zamowa miji gare ta. Na umarce ka da ka saurara wa ahalin da suke ikirarin cewa su ɗin nata ne. Wannan yaƙin iyaka ni da su ne. An gama ya shugaba." Ya faɗa tare da sake rusunawa ƙasa, ya buga kansa har sau uku kafin ya ɓace daga wajen ɓat kamar ba a yi wanzuwarsa ba. Da ƙyar Goggo ta dawo cikin hayyacinta, tana mai bin su da kallo a hankali a hankali, amma ta gaza cewa komai. Sannu kawai suke yi mata, amma babu wanda ta iya amsawa. Har kawo lokacin da Mubina ta matsa gare ta, Tare da ɗora hannunta ɗaya kan cinyar Goggo tana aika mata da saƙon sannu. Yayin da Goggo ta ji tamkar an watsa mata garwashi a kan cinyarta, ta saki wata ƙara mai ƙarfin gaske har sai da Mubina ta tsorata ta matsa gefe. Ba kuma abin da Mubina ta mata, kawai halin tsoro da firgici ne yasa ta ji kamar ta zuba mata wuta. Ganin za ta soma musu surutai yasa Abdul yi wa likitansu da ya kirawo inkiya akan ya zuƙulƙula mata allurar bacci, take kuwa ya aikata hakan. "Mami, ni dai yau gidan anti zan je," wata kyakkyawar yarinya ta faɗa, a shekaru ba za ta wuce shekara 12 ba. "A'a Mufida, kada ma ki soma wannan zancen. Gidan da ba a son mu za ki je? Ki bar su su yi rayuwarsu su kaɗai kawai don Allah." Mami ta ce tana kamo hannun yarinyar. Ta saki kuka tare da bubbuga ƙafafuwanta ƙasa, ita ala dole sai ta je wajen antinta. "Na ce ba za ki je ba Mufida, ita ɗin ahalinki ce ko kuwa uwa ki ce da dole sai kin ganta? Kin manta irin abin da ya faru da ke ko? Sanadin zuwa ganinta da kika yi ko?" Mami ta faɗa cikin daka tsawa da hargowar faɗa. Tuni Mufida ta tsorata, ta soma sauƙi ajiyar zuciyar firgici, ta maƙale jikin mahaifiyarta. Lokaci guda kuma Mami ta ji tausayin yarinyar ya ratsa ta, ta soma ƙoƙarin tuno rayuwar da Mubina ta tsinci kanta ciki, sai hawaye suka soma salala kan kumatunta. Falon gidan babu kowa, don Goggo an ɗauke ta zuwa ɗakin su Afnan. Dan sun san idan ta farka ba za ta amince ta zauna ɗakinta ba. Dadi da Mom su ma duk sun shige ɗakunansu, sai dai kaf ɗinsu hankulansu ba a kwance yake ba. Gashi ko kaɗan Abdul ya ƙi bari su kore ta daga gidan. Ko da yake ko da bai hana su ba, to su ma kansu sun san ba su isa su kore ta daga gidan ba. Suna kwance kan makekin gadonsu, sai faman shafa bayanta yake yi yana son sake kwantar mata da hankali. Ya rasa ta inda zai fara samun mafitar da zai kawar mata da damuwarta. Shi har ga Allah ya amince 100% ita ɗin mutum ce, kuma jinin mutum. Amma malamai da dama na cewa ita ɗin ruwa biyu ce. To ta yaya hakan za ta faru? Sai dai ba shi da wannan amsar. Ranƙwafowa ya yi, ya ga yadda bacci har ya sure ta, ya kai labbansa kan labbanta ya sumbace ta. Kamar walƙiya haka wata iska mai kama da guguwa ta yi sama da shi tare da buga shi da bangon ɗakin. Kafin ya sake yunƙurawa, ta sake kwasar shi ta sake buga shi da bango. Nan da nan ya soma jigata, dan bugun da ta masa ba na wasa ba ne ba. Ha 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 ha! Ya ji an ƙyaƙyace da wata muguwar dariya. Kafin ya yi wani motsi, guguwar ta mamaye ɗakin ta ƙudundune waje ɗaya. Cikin 'yan sakanni ta warware zuwa siffar Maltas da fuskarsa take a matuƙar murtuƙe kamar damammiyar fura. "Ina maka kashedi da cewa Zalza ba matarka ba ce, amma kana neman ƙurewa kashedi na bango. To yanzu za ka fuskanci ƙayar ajali 100 babu ɗaya. Ha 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 ha!" Ya sake bushewa da wata mahaukaciyar dariya, yana mai nuni da Abdul. Lokaci guda wani baƙin duhu ya tafi zuwa gare shi, ganin haka ya sa Abdul saurin furta "La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin." A take wani haske mai walwali ya daki Maltas, ya saki wata ƙara mai ƙarfi yana mai ɓacewa daga ɗakin kamar bai wanzu a cikinsa ba. Abdul ya miƙe a hankali don ya bugu sosai, ya koma kan gadon yana mai shafa fuskar Mubina, yana mai tofa mata addu'o'in barci, shi ma ya kwanta tare da ƙanƙame ta. A hankali ta miƙe tana mai bin duhun da take gani. Ta murɗa ƙofar ɗakin ta fice tana mai sanda gudun kada wani ya jiyo motsinta. Har farfajiyar gidan ta isa, kuma har lokacin duhun bai daina tafiya ba. Daf da fita daga gidan ta ji wata ƙatuwar murya na faɗin "Maza matso zuwa ƙayar ajali." Kafin ta yi aune, ta ga wani dogon hannu wanda tsayinsa ya yi dogon sandar rake. Yatsunsa zara-zara ya miƙo tare da ya fito ta, tuni ta saki wata ƙara tare da zubewa ƙasa wajen. Ihun da ya farkar da Daji da Abdul cikin hanzari suka fito farfajiyar gidan. Tana kwance yashe, kowa mamaki yake yi yadda Afnan ke waje kuma a kwance yashe. To me ya fito da ita? Dadi ne ya azamar kinkimarta, duk da cewa zuciyar shi ta karaya, yana ji kamar ba ta raye. Har ɗakin ta suka kai ta, tare da shimfiɗe ta kan gado. Gwaggo na ta sharar baccinta, ba ta ma san wainar da ake toyawa ba. Abdul ya yi mata tofin addu'o'i yana mai jan hannun Daɗi akan su je su kwanta. "Har yau kuna wasa da addu'a Daɗi. Ban san me ke damun ahalin gidan nan ba. Na tabbata da bana cikin wannan ahalin, da ɗauki ba daɗin da ake musu da tuni sun ƙare." Bai tsaya sauraron kalaman Daɗi ba ya saurin hayewa sama wajen Mubinat. Yana tura ƙofar. To fa, lalle wannan littafi na ƙayar ajali zai matuƙar nishaɗantar da mu. Abdul dai ya tofe Afna da addu'o'i kuma ya bar ta kwance, ya kuma nufi ɗakin Mubina.
Shin me zai faru a wannan ɗakin? Mu haɗe da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Kar dai ku gajiya wajen bani ƙwarin gwiwa da comment da liking da subscribing da kuma sharing a group group naku. Ina matuƙar godiya. Naku ne a koda yaushe, Mutta Jalingo. Mutta Jalingo ke kawo muku labarai, labaran novel domin ku nishaɗantu. Ku danna subscribe yanzu domin ku kasance cikin masu samun sabbin labarai masu ɗaukar hankali a kullum.